رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu tattauna a kan maganan matsayin rantsuwa a addinin Musulunci. Ganin yadda rantse-rantse a tsakaninmu yayi yawa, rantsuwa akan ƙarya, rantsuwa akan gaskiya, rantsuwa akan daidai, rantsuwa akan kuskure, mayar da rantsuwa al'ada, komai sai da rantsuwa, komai wallahi, tallahi, billahi, na rantse, to da sauran hukunce-hukuncen da suka shafi wannan ɓangare na abin da ya shafi rantse-rantse da matsayinsa addinin Musulunci, domin mu kiyaye bakunanmu, mu san yadda hukunce-hukuncen rantsuwa yake da yadda ake rantsuwa da abubuwan da ya hau kan wanda ya rantsuwa da kuma ita kanta matsayin rantsuwa ɗin addinin Musulunci. Maganar rantsuwa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratun Nahl aya ta 91, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantse-rantsenku bayan ku kun ƙarfafa waɗannan rantse-rantsen ta hanyar ambaton sunan Allah ko abin da ya kama da haka. Sana Suratul Tahrim aya ta 2, Allah ta'ala ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ta'ala ya wajabta muku wato warware rantse-rantsenku. In mutum ya rantse to ya kiyaye rantsuwa, in kuma ya ware ta ya kafara. To sannan Allah ta'ala ya umarci annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya rantse akan abubuwan da ya shafi addini a cikin Suratu Yunus aya ta 53. Allah ta'ala ce wa yastanbi'unaka a haqqun huwa, wato suna neman bayani daga gare ka cewa wannan gaskiya ne. Ƙul'i, ka ce ƙwarai haka ne, wa rabbi, na rantse da Allah, innahu la haqq, cewa Qur'ani gaskiya ne. Suratu Yunus aya ta 53. Haka a Suratu Saba'i aya ta 3 na ma ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, suna magana akan tashin alkiyama cewa ba za a tashi ba. Allah ya ce rantse ka ce wallahi sai alkiyama ta zo muku, ko ba za ta zo muku ba, la ta'atikum illa baghtatan, za ta zo muku ba shiri. Haka nan kuma a cikin Suratul Taghabun ice qul bala wa rabbi latub'athunna, da suka ce ba za a tashe su ba bayan mutuwa, Allah ta'ala ya ce bala, tabbas za a tashe su, kuma ka ce wa rabbi, na rantse da Allah, latub'athunna, lalle sai an tashe ku ranar alkiyama. Waɗannan ayoyi guda uku da waɗancan ayoyi guda biyu sun tabbatar mana da maganar rantsuwa a cikin Alkur'ani da kuma bayanin da za mu ji akan la yu'akhizukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Sannan ya tabbata hadisin Bukhari mai lamba ta 6528 da Muslim mai lamba ta 221 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama take hannunsa, inni la'arju an takunu shatar ahlil janna, ina fata, ina guri, ina kuma ƙaunar ku zama ku ne rabin 'yan aljanna. Hakanan kuma ya zo a wani hadisi wanda shi ma Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2643 da kuma ruwayar Turmuzi mai lamba ta 1137 da kuma ruwayar Bukhari wacce ta zo mai lamba ta 3208 cewa wato Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa fa wallazi la ilaha gairuhu, na rantse muku da Allah wanda babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna, ɗayanku yakan yi aiki irin aikin 'yan aljanna.
Hakanan kuma a wani hadisi wanda Bukhari wato mai lamba ta 6101 da kuma Muslim mai lamba ta 2556, shi ma a ciki Annabi alaihi salatu wassalam ya rantse inda yake cewa ma balu aqwamin yatanazzahuna an shay'i asna'uhu fa wallahi inni la'alamuhum billahi wa ashadduhum khashyatan. Yace me yasa wasu mutane suke kyamar wani abu da na aikata shi? Na rantse da Allah, ni ne mafi sanin su ga Allah, ni ne mafi tsananin tsoron Allah fiye da su. To sannan kuma an ruwaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran in zai rantsuwa sai ya ce wa muqallibul qulub, na rantse da mai jujjuya zuciya, wato ya rantse da sifar Allah kenan, da makamantan irin waɗannan. Kenan rantsuwa ta tabbata Alƙur'ani, ta tabbata a cikin hadisai ingatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma rantsuwa ta tabbata da ijma'in malamai, kamar yadda ya zo cewa an shar'anta ko rantsuwa ta zamo an shar'anta su da ijma'in malamai cewa akwai rantsuwa kuma akwai hukunce-hukuncen rantsuwa ɗin. Abinda rantsuwa take nufi shine taukidu shay'i bi zikr ismin aw sifatin lillah, mutum ya ƙarfafa wani abu da zai yi ko ya ƙarfafa wani abu da ba zai yi ba ta hanyar ambaton sunan Allah ko kuma wata sifa ta Allah, mutum ya ƙarfafa wannan abin da yake so ba zai yi ba ko zai yi da waɗannan. To rantsuwa za mu kasa ta kashi-kashi. Rantsuwa dangane ga wanda za a rantse da shi ta kasu kashi biyu. Akwai rantsuwa ta halal, akwai rantsuwa ta haram. Abin da ake kira rantsuwa ta haram shine mutum ya rantse da wani Allah, kamar da ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 6646 da Muslim mai lamba ta 1446, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ala inna Allaha yanhakum an tahlifu bi aba'ikum, man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Yace ku saurara ku ji, Allah ta'ala ya hana ku rantsuwa da iyayenku, wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Don haka kenan an hana mutum in zai yi rantsuwa ya dinga rantsewa da wato wani Allah, ya rantse da Allah kaɗai. Haka wannan shine rantsuwa da ake so mutum ya kiyaye, shine rantsuwa da Allah ko da sifa daga cikin siffofin Allah ko daga ayyuka daga cikin ayyukan Allah wanda za mu ji bayani. Sannan rantsuwar da aka hana ita ce kashi na biyu dangane ga abin da za a rantse da shi, shine an hana kowa in ba Allah ta'ala shi kaɗai ba, babu wanda ya halatta ya rantse da wani Allah. Allah kaɗai shine yake rantsuwa da halittunsa, wadduha wal laili wal asari washamsi wal qamari, duk Allah ta'ala yana rantsuwa da abin da ya ga dama daga cikin halittunsa. Amma mu Allah bai halatta mana mu rantse da waninsa ba. Kuma abin da za a rantse ɗin da shi ya kasu kashi uku, kuma duk bai halatta ba. Na farko, abubuwa masu daraja masu girma, ba a yi rantsuwa da abu komai darajarsa komai girmansa, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda zai rantse rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya yi shiru. To sai mutum ya zo rantsuwa sai ya ce na rantse da Annabi, to wannan bai halatta ba, ba a yi rantsuwa da Annabi, Annabi ya hana a yi rantsuwa da shi. Da haka kaka zo rantsuwa ka ce na rantse da Annabi. Kun sa akwai masu rantsuwa ka ce wallahi na rantse da Annabi, ko kuma mutum ya ce na rantse da Ka'aba. Kaga Ka'aba ai abu ne mai girma, ɗaki ne mai girma, ɗakin Allah ne. Sai dai ka ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da mahaliccin Ka'aba, ko wa rabbi Muhammad, na rantse da Allah mahaliccin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance idan za ta yi rantsuwa in ana zaman daɗi ta ce wa rabbi Muhammad, in kuma akwai matsala ta ce wa rabbi Ibrahim. Kaga kenan zaka iya rantsuwa bi rabbi Muhammad, na rantse da Allah mahaliccin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah mahaliccin Annabi Ibrahim, na rantse da Allah mahaliccin Ka'aba. Amma ba za ka ce na rantse da Annabi Muhammadu ko na rantse da Annabi Ibrahim ko na rantse da Annabi Musa ko da Annabi Isa ko da dukkan sauran annabawa, ba a rantsuwa da su. Haka mutum ba zai ce ya rantse da Ka'aba ba, ita ma Ka'aba abu ce mai girma, amma ba a rantsuwa da Ka'aba. Haka mutum ba zai ce ya rantse da wato wani abu mai girma ba, kamar mai ban tsoro ba. Kamar misali mutum ya rantse da kwaran kwatsa ko tarnatsa ko aradun Allah. Sama mutanenmu na arewa arewa nan sun saba rantsuwa da aradun Allah. Mutum ya rantse da aradun Allah. Wani gurin ma har da kushewa, mutum ya ce ya rantse da kushewa uwarsa, wato ya rantse da kabarin babarsa. Na rantse da kabarin babata ko kabarin babana. To kakka rantse da kabarin babanka, sai dai ka ce na rantse da Allah da ya halicci babana ya halicci babata. Amma ita babar taka da babanka ba ka rantsuwa da su ko ka rantse da kabarinsu. Haka mutum ba zai ce kwaran kwatsa ba ko tarnatsa ko aradu. Na rantse da aradun Allah ko kwaran kwatsa ko tarnatsa. Wani ma ce ya rantse da kabarin sarkin musulmi, ko ya ce ya rantse da rawanin sarkin musulmi. To rawanin sarkin musulmi yana da daraja, amma ba a rantsuwa da rawanin sarkin musulmi, kuma ba a rantsuwa da Shehu Usman Dan Fodiyo ko da kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, duk ba a rantsuwa da su. Wanda zai rantse rantse da Allah kawai ko ja bakin sa ya shiru. Wasu kuma rantsuwa takan kai su ma har ga abubuwan ma da ba su da daraja, kamar shaidanu, kamar dodanni da fatalwa da sauran shaidanu da aljanu. Inna uwasu mai danko barahaza fulani mai kokuna sarki Alhaji da irin su a waɗannan aljana 'yar Madabo ko aljana sambuka ko kuma aljana da barbushe da makamantansu. Duka waɗannan ba a rantsewa da su. Kakka rantse da kowa sai Allah. Da haka an hana rantsuwa da duk wani makhaluki, ko mai girma ne kamar annabawa da manzanni ko Ka'aba ko kuma wasu halittu na Allah, kamar kwaran kwatsa halitta ce, tarnatsa halitta ce, aradu duk halittu ne. Wanda akwai suratul ra'adi ma, sura mai magana akan aradu, shine ar-ra'adu din shine ake cewa aradu. Kaga wannan mutum ba zai rantse da wannan ba. To sannan a wajen rantsuwa mutum zai iya kuma rantsewa da Allah kawai. Wajen rantsewa da Allah kawai ɗina kuma shi ma hawa hawa ne. Mutum zai iya rantsewa da sunan Allah, ce wallahi ta zama rantsuwa, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi, tallahi, billahi. Waɗansu ake kira huruful qasm. In za a yi rantsuwa mafi yawa an fi sa waɗannan wallahi, tallahi, billahi. Wato tallahi rantsuwa ce, wallahi rantsuwa ce, billahi rantsuwa ce. Sannan kuma mutum zai iya rantsuwa da Alƙur'ani, amma kai ce izu 60. Idan mutum ya ce na rantse da Ƙur'ani izu 60, to fa wasu malamai na gani a cikin Mausu'atul Ijma cewa sai mutum sai ya kafara 6,236 yawan adadin ayoyin Alƙur'ani. Tunda ya ce ya rantse da Ƙur'ani gaba ɗaya, kuma Ƙur'ani ai sura sura ne, aya aya ne, to sai a ɗauka cewa ya rantse da ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya. To kowace aya rantsuwa ce mai zaman kanta. Wasu malamai suka faɗa, suka ce a'a, tunda rantsuwa ɗaya ce kafara ɗaya zai. Sannan mutum zai iya rantsewa da Ƙur'ani. Me yasa aka halasta ko aka ba da dama a rantse da Ƙur'ani? Saboda ai Ƙur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah. Alƙur'anu kalamullah. Amma idan mutum yana nufin takaddar ko yimba ɗin ko abin nan ɗin da aka amfani da shi na tawwada, ko yana nufin takaddun, to wannan takaddu ai halittu ne, alƙalami ma tawada duk halitta ce. Amma yana nufin tsantsar magana Allah, to wannan ya rantse da, ko ya rantse da Yasin, na rantse da Yasin, to shi ma Ƙur'ani ne, ko ya rantse da Tabara, ko ya rantse da Ƙur'ani gaba ɗaya. Wannan duka babu laifi domin sifa ce daga cikin sifofin Allah, kuma ya halatta a rantse da sifa ko aikin Allah, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa muqallibal qulub. Muqallibal qulub ai sifa ce ta Allah. Ko kuma yadda aka ga yana yin magiya ko yana neman wato tsari da a'udhu bi kalimatillah da makamantansu. Ko izzatillah, mutum ya ce ya rantse da izzar Allah da buwayarsa, wato ita ma sifa ce daga cikin sifofin Allah, ka rantse da izzar Allah ko ka rantse da buwayar Allah, ko kuma kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 6661 da Muslim mai lamba ta 2848 cewa jahannama ba za ta gushe ba ana ta jefa mutane a ciki, ana cewa a ƙaro, tana cewa a ƙaro, har sai Rabbul Izzati ya ɗora ƙadamuhu a kanta, sai ta ce ƙat ƙat, ya isa, ya isa. Sai ce wa izzatika, na rantse da buwayarka. To kaga ana rantsuwa ne da buwayan Allah.
Hakanan kuma a cikin hadisi wanda Bukhari wato mai lamba ta 5573 da Muslim mai lamba ta 183, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wala yazalu yad'u laha, ba zai gushe ba yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah. Sai ke cewa mai yiwa in na baka wato wannan buƙatar taka, zaka iya tambaya ta kuma wani abu daban. Sai ce la wa izzatika la as'aluka gairahu, na rantse da buwayarka. To kaga rantsuwa ce da buwayan Allah. To haka nan kuma ya zo hadisin Abu Huraira wanda Bukhari wato mai lamba ta 279, Muslim mai lamba ta 2806, cewa Annabi Ayuba yana tsakar wanka sai ga wata fara irin wacce aka kera ta da gwalagwalai tana zubowa daga sama. Sai Annabi Ayuba ya tsaya yana tattara waɗannan yana zubawa a cikin wani mayafinsa. Sai Allah ya kira shi, ya Ayuba, shin ban kasance na wadatar da kai ba ga barin wannan abin da kake tattarawa? Sai ce bala wa izzatika, haka ne, na rantse da buwayarka. Sai dai kuma ai walakin la gina bi an barakatika, sai dai ba zan ce na wadatu ga barin sauka albarkaka ba. Kaga a nan ma rantsuwa ce da izzar Allah. Hakanan kuma daga Abdullahi dan Abbas shi ma ya zo a hadisi wanda Bukhari wato mai lamba ta 7383 da kuma hadisi mai lamba ta 2717 wanda Imam Muslim ya rawaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi izzatika, ina neman tsari da buwayarka, allazi la ilaha illa anta, wanda kai ba abota da gaskiya sai kai, allazi la yamut, wanda baka mutuwa, wal insu wal jinni yamutuna, amma dukkan mutane da aljanu za su mutu. To kaga a nan an yi rantsuwa da wato sifar Allah ko kuma da sunan Allah ko kuma da zatin Allah ko da Alkur'ani mai girma. Duka wannan yana cikin rantsuwa da Allah. Wasu kan ce la'amurullah, na rantse da rayuwar Allah, ko na rantse da zatin Allah, ko na rantse da sifar Allah, ko na rantse da Allah mai kashewa mai rayawa da makamantansu. La'amurka innahu lafi sakaratin ya amahun. Ko kuma ahadullah, mutum ya ce na alkawarin Allah, aradun Allah, kaka ce aradun Allah, kaka rantse da aradu. To wannan duka yana cikin abin da mutum zai kiyaye ya kula da shi dangane ga hukunce-hukuncen rantsuwa. To sannan akwai kuma abin da ya shafi irin su na rantse, mutum ya ce na rantse amma bai ƙarasa ba. To wannan shi ma za a sa cikin rantsuwa ko ba za a sa cikin rantsuwa ba? Shi ma akwai maganganun malamai akai. Kauli rajihi shine in mutum ya nufi rantsuwa da shi za a saka shi a cikin rantsuwa. To mun ji irin su na shaidar da Allah, na Allah ne shaida. Mutum ya ce sai na yi kaza, ko na shaidar da Allah sai na yi kaza. To wannan shi ma wasu malamai suna ga za a sa a cikin rantsuwa, domin mafi yawa zaka ga Allah yana kama munafukai da laifin su ce an tashhada arba'a shahadatin billah wa idza ja'aka al-qalu nashhadu innaka la rasulullah wa ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah ya fassara shi da ma'anan wato sun yi rantsuwa. To kaga ashe kenan sai mun kiyaye rantsuwa, mu yi ta da Allah ko da siffofin Allah kawai ake rantsuwa, amma ba a yi rantsuwa da halitta daga cikin halittun Allah, sai dai a rantse da Allah da ya halicci wannan halittar. Ka ce kamar na rantse da mahaliccin rana, ko na rantse da mahaliccin sama ko ƙasa ko Ka'aba ko mahaliccina. Duk wannan zaka iya jingina a wannan wa rabbil Ka'aba wa rabbi Muhammad wa rabbi Ibrahim da makamantansu. To sannan akwai waɗanda zaka ga a wajen rantsuwa ma sukan wuce gona da iri. Ka ce in ban yi ba, ka ce ni ba ɗan halal ba ne. Wai ce ka faɗi haka? Ko ka ce ko in ba ni ba ne ka ce ni kafiri ne, ko ka ce ni ba Yahude ne. Idan ban zo ba ka ce ni kafiri ne, in ban yi ba ka ce ni ba Yahude ne ko ba Nasare ne, ko bala'i ya sauka a kaina, ko musifa ta sauka a kaina. Irin waɗannan mutum ya zo ya sa rantsuwa a cikin babin sharaɗi da jaza'i, in ban yi kaza ba ka ce ni kafiri ne, ko ni fasiki ne, ko ni fajiri ne, ko ba yin zai yi ba. To irin wannan musifa ce mutum ya dinga faɗar haka, duk da ba zai zama kafirin ba in ba nufin dama dan ya fita daga musuluncin ya ba, sai dai a sa shi a cikin ya aikata sabo. Amma ba za a ce ya fita musulunci dan ya ce in ban yi kaza ba ka ce ni kafiri ne, ko ka ce ni shege ne. In bai yi ba, ba za a ce masa shegen ba, ko ba za a ce masa kafirin ba, duk da ainihin ya faɗi hakan, amma ba za a sa cikin kafirai ko cikin fasikai ko cikin fajirai ba, duk da ya faɗi wannan mummunan kalmar, sai dai kawai ya maza ya nemi gafara Allah kuma ya ce la ilaha illallah. To sannan kuma akwai rantsuwa ta biyu, ita ce rantsuwa da ake kiranta lagawul yamin. Me ake kira da lagawul yamin? An yi fassara kusan guda uku abin da ake kira lagawul yamin. Lagawul yamin shine rantsuwar da mutum bai riga ya ƙullata Ko ya ƙudire ta ko kuma ya saka ta a cikin zuciya. La yu'akhizukumullahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum walakin yu'akhizukum bima aqadtumul aymana, cikin Suratul Ma'ida. Allah ba zai kama ku ba da yashashiya a cikin rantsa-rantsanku, yashashiyar rantsuwa, sai dai Allah zai kama ku ne da abin da zukatanku suka tattala, wato abin da mutum ya kulla a cikin zuciyarsa, ya ƙudire a zuciyarsa zai aikata ko ba zai aikata ba. Da haka wannan sai ya bamu kashe-kashen rantsuwa ta kasu kashi huɗu. Rantsuwa ta kasu kashi huɗu. Akwai al-yaminul laghu, wato yashashiyar rantsuwa. Ita ce aka yi mata fassara guda uku. Wasu sun ce abin da ake kira yashashiyar rantsuwa shine mutum ya rantse akan abin da ya tabbatar gaskiya ne a yaƙininsa ko a zatonsa mai ƙarfi, sai ya bayyana ba haka ba ne. Misali, ka san Malam Shehu kullum yana sa fararen kaya, kuma yana fitowa yana murmushi, kuma gajere ne ko mai sauri ne. Sai ka hango wani mutum da fararen kaya, gajere, mai sauri, yana murmushi, sai ka ce la wallahi ga Malam Shehu can. To kuma ashe ba Malam Shehu ba ne, wani mutum ne daban suka kama da Malam Shehu. To wannan rantsuwar da kai akan Malam Shehu ne, sai ta bayyana ba Malam Shehu ba ne, saboda kana da yaƙini cewa na farko daga nesa ne, na biyu sun yi kama, sun yi shiga iri ɗaya, sun zo da ɗabi'a iri ɗaya da hali iri ɗaya. Sai kai rantsuwa akan yaƙinin haka ne ko zato mai ƙarfin haka ne, sai ta bayyana ba haka ba ne. Ko kana zaune a ƙofar gida, sai wani ya zo, mai gidan a gaban ka ya shiga gida. Ashe da kusunkuya kana nazari ya fita, bai maka sallama ba. Sai wani ya zo ya ce maka, da Allah mai gidan yana? Kace wallahi yana nan. Sai aka bincika aka ce ai baya nan. Kaga kai ka rantse ne akan yaƙini yana nan saboda ka tabbatar akan idan ka ya shiga, amma ashe ya fita bayan fitarka. To wannan sai ya zama rantsuwar da kai ba za a kama ka da laifinta ba, domin ka gina ta ne akan yaƙini. To wannan malamai sun saka ta a cikin alyaminul laghu. Sannan na biyu, akwai wanda harshensa ya saba da rantsuwa, ba ƙulla ta yake ba, cikin zance yake saka ta. Wallahi zan zo, wallahi na tafi, wallahi na sha, wallahi na tashi, wallahi komai sai a ce wallahi, komai sai a ce wallahi. Ta zame masa al'adar baki. Ba yana faɗan wallahi ne don ya rantsuwa ba, a'a, bakinsa ne ya saba faɗan wallahi, sai zama wallahin komai ma zai yi. Wallahi na zo, wallahi ai wannan kake gani ai abin nan ne, wallahi na shiga, wallahi na ɗauka, la wallahi, bala wallahi, duk komai wallahi wallahi yake ta ginawa. To wannan wallahi da ta yawa kuma ta zama ba akan rantsuwa yake faɗarta ba, yana faɗarta ne yau da gobe saboda bakinsa ya saba faɗar wallahi wallahi har ta zame masa jiki. To wannan wallahi wallahi da take yawan fitowa a bakinsa ba rantsuwa ba ce, kuma Allah ba zai kama shi da yawan faɗan bala wallahi, la wallahi, haka ne wallahi, na zo wallahi, na tafi wallahi, na sha wallahi, na zauna wallahi, na tashi wallahi, na shiga wallahi, na ta wallahi, na yi dariya wallahi, na yi murmushi wallahi, na bashi wallahi, na hana shi wallahi, na shiga wallahi. Haba, wallahi ta yi yawa, wallahi tallahi. Haka wani komai sai ce wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Shi wallahi tallahi nan ko bai kware a turanci ba, za ga wata kalma ƙwaya ɗaya da yake riƙewa yana yawan nanata ta. To haka nan shi ma wallahi tallahi ta zame masa ba wai ta rantsuwa ba ce. To wannan Allah ba zai kama shi da irin wannan wallahi tallahi, wallahi tallahi, tallahi wallahi da yake faɗa ba, saboda wallahi tallahin ba wai ta rantsuwa ba ce, a'a, wallahi tallahinsa ta sabo ne. Yasa Allah ya ce la yu'akhizukumullahu bil laghwi fi aymanikum. Allah ba zai kama ku ba da yawan faɗan wallahi tallahi da kuke yi a cikin yashashshiyar rantsuwa wacce ba ku riga kun ƙulla ta a cikin zukatanku ba, ba ku riga kun ƙulla ta, ba ku riga kun wato ginu a kanta ba. Haka wannan shine wato abin da ake nufi cewa Allah ba zai kama mutane da rantsuwa irin wannan ba. Ko kuma abin da mutum asali ma bai ma nufi rantsuwar ba, asali shi bai ma nufi rantsuwa ba, wato ko da kalmar ta fito a bakinsa ba za a gina ta akan wato rantsuwa ba. To wannan shine rantsuwa kashi ta farko wanda aka ware ta cewa hukuncinta ya fita daban, ba ta yi ƙarfin da za a yi mata kafara ba, ko ba a gina ta akan wancan, an gina ta akan zato mai ƙarfi, wancan kuma an gina ta akan yaƙini sai ta bayyana ba haka ba ne, wancan ko ba a ma nufi rantsuwa ba kwata-kwata, amma baki ne ya saba da yawan faɗa wallahi tallahi har ta zamo kawai al'ada ce ake faɗar ta, ba rantsuwa ake nufi da ita ba. To wannan ba za a kama mutum ba. To rantsuwa ta biyu shine al-yaminul ghamus, wato rantsuwa akan ƙarya.
An kira ta ghamus saboda tana dilmiyar da mai yawan yinta a cikin saɓo ko a cikin wuta. Shi ne rantsuwa kan ƙarya. Ita kuma rantsuwa kan ƙarya mafi yawa an fi yin ta ne akan abin da ya gabata. Sai baka kuɗin ya wuce da gudu, zaka ce ina kuɗin nan, ka ce wallahi ban gansu ba. Ba mun ga kamar ya ci bai jeho min ba, ai kawai wani hankici ya jeho. Ka rantse, rantse ka rantse. To wannan rantsuwar Allah ba zai kama ka da laifi ba, domin kayi ne domin ka kare dukiya wani, ka kare wani. Amma haka kawai don jin daɗi ko don biyan buƙata ko don faranta rai ko don neman gwaninta ko don neman suna ko don alfahari ko don kangama kai, kawai ka rantse akan kayi abu baka yi ba, ko ka rantse akan baka yi ba alhalin kayi, to wannan dama abin ya riga ya wuce. Wannan shi ake kira rantsuwa akan ƙarya, wanda ya zo a hadisi uku Allah ba zai magana da su ba ranar alkiyama, ba zai kalle su ba, zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita haka sau uku. Sai Abu Zar ya ce sun taɓe, sun yi asara. Suwa ya Rasulullah? Sai ce almusbil, mai jan tufafi a ƙasa, wal mannan, da mai gori. In yau mutum abu ya dinga masa gori kenan, ni ne masa riga, ni ne masa wando, ni na bashi gida, ni na bashi mota, da ba dan ni ba da bai zama abin da ya zama, da ba dan ni ba da bai ma a san shi ba ma, ni na fito da shi, ni na taimake shi, ni na ɗaga shi, ni na ɗora shi. Kamar yadda zaka ga mafi yawan 'yan siyasa akwai wannan gorance gorancen. Wal munafiqi sil'atahu bil halfil kazib, da kuma wanda yake ɗaga farashin kadararsa, wallahi na siyo ta 500,000, alhalin 300 ya siyo ko 400, aka ginu akan rantsuwarsa aka ƙara masa riba. To wannan wato ya aikata wato babban laifi wanda zai iya gamuwa da fushin Allah, kamar yadda hadisin Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. To shi da muka faɗi cewa ita rantsuwa idan mutum ya yi ta domin ya kare mutuncinsa kuma ya kare addininsa, ya kare dukiyarsa ko dukiyar wanda mutuncin wanda addinin wani da ran wani, to wannan an sauƙaƙa ta, kamar da Allah ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, sai da wanda aka tilasta shi zuciyarsa tana nutsa da imani. Walakin man shara bil kufri sadra, amma wanda ya yalwata kirjinsa da kafirci, to wannan fushin Allah ya tabbata a kansu da kuma azaba mai girma. Sannan kuma da hadisai da dama da suka zo cewa idan mutum an takura shi ko aka tilasta shi ko aka sa shi ya rantsuwa ba bisa amincewarsa ba, wannan ba za a kama shi da laifi ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Wa'il bin Hujr, yake cewa makiya sun kama shi sai suka nemi ya rantse, to shi da ya rantse. To idan mutum ya rantsuwar ƙarya zai yi kafara ko ba zai kafara ba? Sun ce ba a mata kafara saboda kaba'ira ce, sai dai mutum ya ta tuba, ya ta istighfari, ya yi nadama, ya yi alkawari ba zai sake ba. Wasu ko malaman suna ga za a iya mata kafara domin mutum da ya ga cewa akalla ya yi wani abu zai sa ya ƙara tsawatuwa bayan ya yi tuban, ya yi istighfari kuma ya haɗa da kafara, wanda shine ruwa Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ibn Hazami. Kuma sun ba da hujjoji da yawa, daga ci akwai hujjoji guda huɗu. Na farko sun ce wato ai ta rantsuwar da ake kira rantsuwar ƙarya, mutum ya riga ya ƙulla ta ne, ta riga ita ma ta shiga zuciyarsa, ya riga ya ƙulla ta, duk da ƙarya yake yi amma ya riga ya faɗa. Sannan na biyu kuma Allah ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatun aw tahriru raqabatin faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Suratul Ma'ida aya ta 89. Da kuma da suke cewa idan mutum ya rantsuwa akan wani abu da zai aikata na alheri, sai kuma ya ga ko kuma ya ga aikata abin da ya rantse ba zai ba, ko ya rantse zai yi shi ya fi alheri, to ya kafara akan rantsuwarsa ya je ya aikata abin da yake na alheri. To suna ƙoƙarin shigar da rantsuwar ƙarya cikin wannan babuka, wanda malamai da yawa ba su amince ba cewa abin da ya fi rinjaye cewa idan mutum ya yi rantsuwa akan ƙarya ba zai mata kafara ba. Abin da ya kamata ya yi kawai shine ya yi ƙoƙari ya yi nadama, ya yi istighfari, ya tuba, ya yi alƙawarin ba zai sake ba. Wannan ita ce kashin rantsuwa ta biyu. Rantsuwa ta uku da ta huɗu shine rantsuwar da mutum ya ƙulla ta akan zai yi wani abu nan gaba ko yanzu, ko kuma ba zai yi wani abu ba nan gaba ko yanzu, tunda ita ba a gina ta a baya, akan gaba ake ginawa. Me misali, sai mutum ya ce wallahi zan kai wa 'yan uwana ziyara gobe ko yanzu, to wajibi ne ya je wannan abu. In bai yi ba, tunda abin kirki ne, sai ya yi kafara na rashin cika wannan rantsuwa da yi. Don ko mutum ya rantsuwa akan ba zai wani abu ba da kuma ya zama wajibi ne akan sai, kamar ya ce wallahi na daina taimakawa 'yan uwana. To kuma taimaka 'yan uwanka zumunta ce kuma alheri ne.
Sai kuma daga baya kai nadama kace to kuma ai na riga na rantse ba zan ba. To wannan rantsuwa ba za ta hana ka yi din ba, sai kai kafara ta rantsuwar kuma ka ci gaba da yin abin, tunda abin arziki ne kace ba za ka yi ba, kuma sai ka gano yin yafi alheri. Kamar yadda ya zo a hadisi cewa wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa sai kuma ya ga cewa yin abin yafi alheri bisa barinsa, to ya kafara ya je wa abin da yake shine alheri, ya kafara akan wannan wato rantsuwa da yi, sai je ya aikata abin da yake shine alheri, shine je ya aikata abin. Da haka suka ce ita kafara rantsuwa wannan kashi uku ce. Abin nan da kace za ka yi ko ba za ka yi ba, za a duba a ga meye. Akwai abin da dama wajibi ne ka yi, sai ka rantse za ka yi, to kaga dole ne ka yi kuwa. Akwai abin da kace ba za ka bari ba, kuma dama barinsa wajibi ne a kanka, haramun ne aikata shi, to kaga in ka rantse dole ka kiyaye rantsuwarka, domin dama abin haramun ne kuma ka rantse ba za ka yi ba, to kaga sai ka cika rantsuwarka. Can kuma abin wajibi ne ka rantse za ka yi, to sai ka yi dole. Nan karya rantsuwa a nan haramun ne, domin karya rantsuwa shine ba za ka yi wajibin ba, karya rantsuwa shine za ka aikata haramun ɗin, to kaga kuma a nan wato laifi ne. To sannan kuma akwai rantsuwa akan abin da yake mustahabbi ne, kamar ka ce na rantse sai na yi shafi'i da wutiri, sai ka tashi ka yi, tunda yin shafi'i da wutiri ɗin ai sunna ce mai ƙarfi. Ko kuma ka ce ka rantse ba za ka wato fita ba yau kwata-kwata, za ka yi zamanka a gida. Kaga zamanka a gida da fitarka maslaha ce, in kaga maslaha fita ka fita, sai da ka rantse yau ba za ka ko ina ba, kuma sai kaga akwai buƙatar ka fita, kamar sai wani abokinka ya rasu za a je jana'iza, ko aka gaya maka wani ba shi da lafiya, ko wani taro na gaggawa, to kaga dole kana buƙatar ka fitan, kuma gashi kayi rantsuwa, to sai kai kafara na wannan rantsuwa da kai, kuma ka je ka aikata wannan abin. To akwai kuma abin da za ka rantse a kansa, ko za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma abin yinsa halal ne, barinsa halal ne. Kamar ka ce na rantse yau ba zan ci tuwo ba, ko na rantse yau sai na ci tuwo. Da ka rantse ba za ka ci tuwo ba, sai kuma kaga akwai buƙatar ka ci tuwo. Ko ka rantse za ka ci tuwo, sai kaga maslaha ba za ka ci tuwo ba, to shikenan sai kai kafara ka ci tuwonka a inda kace ba za ka ci ba, a inda ba za ka ci ba kuma ka ci, sai kai kafara. Tunda dama ba wani abu ne mai mahimmanci ba ka ce za ka ci, amma tunda ka haɗa da Allah ka rantse, to kaga kai rantsuwa a kai. Amma ka ce ba zan ci tuwo ba, shikenan in kaga za ka ci sai ka ci, tun dama ba rantsuwa kai ba. Ko ka ce zan ci tuwo kuma kaga ba za ka ci ba, ko zan sha miya sai kaga ko ba za ka sha ba. Wannan rantsuwar da ka yi ta akan abin da yake halal ne yin sa, halal ne barin sa, amma kai sai ka sa shi a cikin rantsuwa, to sa shi da kai a cikin rantsuwar shine ka jawo wa kanka wato abin nan. Akwai sharaɗi guda bakwai da aka ɗora ma mutumin da sai ya in ya rantsuwa ta hau kansa kuma zai yi kafara. Na farko ya zama baligi banda yaro, ya zama mai hankali banda mahaukaci, ya zama musulmi, sannan kuma ya zama ya yi lafazin rantsuwar, wato ya faɗi lafazin rantsuwar, sannan ya zama ya nufi yin rantsuwar, sannan kuma bisa zaɓinsa ya ba wani ne ya masa tilas ko ya sa shi ya yi dole ba. To mutum ya cika waɗannan sharuɗin, to sai ya zama in ya yi rantsuwar sai ya yi kafara in ya karya ta. Sannan na biyu ya zama ya yi shi ne akan wani al'amari mai zuwa nan gaba, ko kuma ya zama abin da ya rantse akan nasa al'amari ne da yake iya yiwuwa ko yake iya faruwa. Kamar mutumin da ya rantse sai ya yi sujjada ga gunki, to kaga ai ba zai ba. Ko ya rantse ba zai sallah ba, kaga ko dole ya sallah, sai ya kafara je ya sallar. Ko ya rantse sai ya aikata sabo, sai ya bar saɓon, ya karya rantsuwar kada ya saɓan, ya bar saɓon. In ya ce ya rantse ba zai wajibi ba, to dole ya je wajibin ya kafara rantsuwar. Ko ya rantse sai ya yi saɓo, to kada ya saɓan. In ya rantse sai ya yi saɓo, to kada ya saɓan, ya karya rantsuwar ya je ya kafara. Ita kuma yin kafara ɗin akan rantsuwa zai iya zama kafin ka karya rantsuwar za ka iya kafara, kuma bayan ka karya rantsuwar ma za ka iya yin kafara. Sai ya zama in ka yi kafara kafin ka karya rantsuwar, ya zama wannan ya halasta maka yin abin. Idan ko bayan ka yi ne kai kafarar, ya zama kafara ga rantsuwar da kai. Sannan mutum zai iya yin rantsuwa da yawa akan abu ɗaya, to kafara nawa zai? Yace wallahi, tallahi, billahi, wallazi nafsi biyadihi, wa rabbil ka'aba. Ya haɗa rantsuwa kamar cikin carbi, ya ce zan shiga, ko ya bai shiga ba. To shin sai an duba hurufan nan gabaki ɗaya, wallahi rantsuwa ɗaya, tallahi rantsuwa biyu, billahi rantsuwa uku. Haka wasu malamai suka faɗa, Malikawa, cewa sai an duba mutuƙar ba yayi nufin Karrara abun ba ne, shi kuma karrarawa in harafi ya canza to kowanne sabuwar rantsuwa ce. Amma da cewa wallahi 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 sai da su faɗa so 100 ya faɗa abu ɗaya, sai su ce wannan duka wato taukidi ne. Amma ya sa tallahi ya shiga sabuwar rantsuwa, in ya sa billahi ya shiga sabuwar rantsuwa, in ya ce wa rabbil ka'aba shiga sabuwar rantsuwa. So da sai zama kafararsa in ya faɗi wannan so 10 sai ya ciyar da miskini goma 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 har so 10 nan, wato miskini 100 kenan zai ciyar. To kaga wannan game da wani. Sannan ko mutum zai iya yin wato rantsuwa ɗaya akan abubuwa da yawa, ya ce wallahi ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan shiga ba, ba zan fito ba. To sai ya yi hudun gaba ɗaya sannan ya karya rantsuwa. Aka ce in yi ɗaya daga ciki to rantsuwa ta riga ta wato kare, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa cewa wasu sai su rantse ba za su ci abinci ba, sai su ci kuma su rage ɗan kaɗan. A wai dama sun ce cinyewa ne, to kuma ga ba su cinye ba. Yace wannan ba zai amfane su ba, dole kafara ta hau kansu. Ko mutum ya rantse wato zai aikata wani abu sai kuma ya sa wani ya aikata da sunansa, sai ga wai tunda ba shi ya ba kafara ba ta hau kansa ba. Yace duk wannan ba zai amfane su ba, wannan duk hiyal ce, dabara ce, kuma dabara ba za ta fitar da su ba. Idan mutum ya riga ya wato yi rantsuwa kuma ya karya rantsuwar, to menene ya hau kansa? Abin da ya hau kan mutum game da kafarar rantsuwa shine wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Ma'ida aya ta 89. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsat ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabatin faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkuruna. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya gaya mana yake cewa kafararsa wanda ya rantsuwaccen na zai yi bai yi ba, ya ce zai bari kuma bai barin ba, to kuma abin da zai yin mun ce ba haramun ba ne, abin da zai bari din kuwa ba wajibi ba ne. To kafararsa shine ya ciyar da miskinai guda 10, ko kuma daga mafi daɗin abincin da yake ci shi da iyalansa, ko kuma ya musu tufafi su 10 wanda zai ishe su su sallah, ko kuma ya yanta baiwa. Idan bai samu ba sai ya azumin kwana 3 ko a jere ko a rarrabe. A nan Allah ta'ala ya gaya mana akwai takhayir akwai tartib. Takhayir ɗin shine an baka zaɓi cikin abubuwa guda 3. Idan ka karya rantsuwarka to za ka iya yin ciyar da miskinai shine a farko guda 10, sannan na biyu yi musu ɗinki su 10, ko ka ‘yanta baiwa. To in ba za ka iya wannan ukun su an baka zaɓi ka zaɓi ɗaya, ba dole sai ka kasa a'a, a cikin ukun nan za ka iya ‘yanta baiwa, za ka iya yin ɗinki, ko da za ka iya cewa ka koma ɗinki, ko da za ka iya ɗinki ka koma cewa, ko da za ka iya ‘yanta baiwa ka koma. Waɗannan ukun zaɓi ne, su ba a jeranta su ba, zaɓi aka baka cikin ukun nan. To sai ka kasa kowane ɗaya daga cikin ukun nan, to sai ka tsallaka yin azumi guda 3. Kaga a nan masu kafarar rantsuwa sai ka ji mutum ya ce ma akramaka Allah na yi rantsuwa wai azumin nan a jere ake. To ka kasa ciyarwa ne, ka kasa ciyar da miskinai, balle a tashi daga ciyar da miskinai a koma wato azumi, sai idan ba za ka iya ɗayan ukun can ba. Amma za ka iya ciyar da su to sai ka ciyar da su ɗin. To ya ake yin wannan ciyarwa ɗin? Wannan ciyarwa nau'in abincin da kuma gwargwadon abincin akwai maganganun malamai da yawa a kai, amma dai akwai cewa za ka iya ba da abincin nan dafaffe, shi aka fi so, kuma daga dangin abincin da ya fi kyau a garinku. Yanzu misali a nan Najeriya da nan Afirka, abin da ya fi shahara ya fi yawa shine shinkafa. Mun fi cin shinkafa. Mai binta a daraja shine wake. Ana sarrafa wake, ana uba da yawa da shi, ko mu ce shinkafa da alkama da wake su ne manya-manyan abincin cikanmu guda 3. Alkama da ita ake burodi, ake funkaso, ake yin cincin, ake yin abubuwa da yawa da alkama. Shinkafa kuma ana sarrafa ta, a yi shinkafa fara da mai, a yi shinkafa dafa duka, a yi shinkafa da miya, a yi tuwon shinkafa, a yi wane ne ɗin shinkafa. Shinkafa ana sarrafa ta abubuwa da dama, a yi wainar shinkafa, a yi menene ɗin shinkafa, gashi nan. So da haka kaga ashe abincin shinkafa, shinkafan ma kuma akwai mai kyau, ita ma giredi giredi ce. To in ka tashi irin wanda kake ci da iyalanka mai daɗin nan, irinsa zaka bayar. To shin zaka iya ba da dafaffe ka ce kowa ya zo ci plate guda? Wasu malaman sun ce a'a, sai dai ka ba su ɗanye, kowa ya je dafa a gidansa. Sai dai in wanda zaka ba ɗin in ka ba su ɗanye kuma ka haɗa su da rigima.
Akwai wanda yanzu ka bashi ɗanyen abinci, ba ma shi da inda zai je a sarrafa masa shi ko ya iya sarrafawa. Ita ma sarrafawa ita na buƙatar sai an siyo itace, sai an siyo mai, sai an siyo kananzir, sai an ɗora girki, sai an yi kaza. Amma kawai in ka shirya masa abinci ka bashi dafaffe, wasu malaman suna ga babu matsala. Ka bashi dafaffe, wato ya ci plate guda wanda zai ƙoshi da nama da sauransu. To gwargwadon abin da za a bayar kuma sun ce za a bayar da kwano guda ne. Malaman da suka fi kowanne ɗaukan abin da zafi kenan suka ce kwano guda guda za a bayar. Eh, kwano guda. Malam Abu Hanifa shi yana ga kwano guda za a bayar na alkama ko na dabino ko na sha'ir ko kuma na gari. Wasu kuma malaman suna ga a'a, ko da ma rabin kwano aka bayar yayi. Wasu kuma suna ga a'a, ko da mudu ɗaya aka bayar. Wato akwai ƙauli uku masu ƙarfi. Ƙauli na farko masu ganin a ba da kwano guda, wannan sun fi tausaya wa shi wanda zai karɓa ɗin akan wanda zai bayar. Tunda kwano guda kaga kwano 10 kenan. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ya bayar da rabin rabin kwano, kaga kwano 5 kenan. Wasu suka ce a bayar da mudu ɗaiɗai, kaga kwano 2.5 kenan. Wato daga kwano 10 zuwa kwano 2.5. A nan malamai suka tsaya wajen gwargwadon abin da za a bayar na wato miƙdarin wannan. Sannan kuma an ce min ausadu ma imuna. Shekul Islam ya ce abin da aka rubuta daga sahabbai da tabi'ai a cikin wannan shine suna cewa ausat ɗin nan shine kamar gurasa da kuma madara, da gurasa da mai, ko gurasa da dabino. Ya ce mafi ɗaukaka a ciki shine gurasa da nama, wato a ba mutum burodi da nama ko a ba shi gurasa da nama, shine aka rawaito, wato kamar shinkafa da nama kenan. Ya ce matsakaici kuma shine a ba wa mutum ɗayan ukun nan su ne mafi ausaɗi ɗin nan, shine gurasa da madara ko gurasa da kakide ko gurasa da dabino. Mafi ɗaukaka ya ce gurasa da nama. To sai dai wasu malaman suka ce a koma zuwa ga al'adar mutanen guri wajen tantance min ausaɗu ma imuna ahalikum, cewa yaya wani abinci ne ya fi daraja wanda kuke ba iyalanku, to irin wannan ne za ku ba wa talakawa a lokacin da za ku yi kafara. Sannan tufafin da za a yi musu kuma aƙalla abin da zai rufe musu al'aura a lokacin sallah, wato riga da wando. In mace ce a yi mata hijabi da riga, shine abin da za a ba waɗanda za su yi wannan. In ko azumi ne, mutum ko baiwa ce a je a siyo baiwa 'yan tata, ko namiji ko mace. To sannan idan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato azumi ne, mutum ya kasa waɗancan uku, to azumin nan da zai yi guda uku, shin sai an yi su a jere ko kuwa an yi su a rarraba ma ya yi? Malamai sun yi maganganu akan wannan, amma an fi so a haɗa ɗin a yi su a jere shi ya fi, idan ko aka raba ba a yi laifi ba. To wannan su ne abubuwan da suka shafi rantse-rantsen da muke yau da gobe. Ko kun ga hatsarin rantsuwa musamman a cikin kasuwanci da harkar mulki da harkar sana'a da zamantakewa ta iyali da makamantansu. Ana ta share ƙarya iri-iri, wata kuma ƙaryar wato ko ana share rantsuwa a cikin abubuwa da dama, kuma rantsuwa ba a mata kafara, kuma wata tana nan ta taru da yawa. So da haka yanzu za mu ji daga masu sauraronmu da masu bibiya da mu akan bayanin rantsuwa, yaya ko tambayoyi ko shawara ko ƙarin bayani ko gyara ko abin da ya kama da haka, duk za mu saurara daga masu bibiyanmu insha Allahu ta'ala. Da haka yanzu kowa yana iya bugowa ko ya rubuto ko ya turo ko ya kira a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Muna magana akan hukunce-hukuncen rantsuwa da kuma kafarar rantsuwa da abubuwan da za a kiyaye a lokacin rantsuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya ɗauka daga nesa ne ko ba ma ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Wannan ya ce Ibrahim Ahmad, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan Ibrahim Ahmad ya ce masha Allah, sai Fatima Abdullahi ta ce masha Allah Sheikh, masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya. Assalamu alaikum.
Akwai Mahmud Yusra Ja'afar, ita ma ta ce masha Allah. Sai Musa Suleiman ya ce Allah ya ƙara ilimi da basira. Sai kuma Architecta Ishaq mijin yawa Soro, shi ma ya ce Allah ya ƙara taƙawa. Sai kuma Ahmad Muhammad ya ce wane ne miskini wanda ya cancanci wannan ciyarwar? Miskini talaka wanda ba shi da abin da zai ci. Miskini yanzu a Najeriya ai. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu, na lafiya?
Ina wuni, malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Kina ji muna magana akan rantsuwa.
Malam kam Haka ne, rantsuwa bai da amfani sosai, malam.
A'a, karya rantsuwan ne, amma rantsuwa an ka rantse sai ka kiyaye rantsuwarka.
Haka ne.
Amma ka yi rantsuwa akan ƙarya.
Malam, da Allah ina dan buƙatar lamban ka, ina so mu dan yi waya ne da kai.
Akan me?
Akan zan dan tambaye ka wani abu ne wanda ya dan kasance na gefe ne haka kawai.
To ba komai, tambaya ce ba ta da ta shafi program ba kenan.
Eh.
To insha Allah ki duba kan shafin da kika daga Africa TV kike gani ko daga Facebook?
Daga Africa TV ne.
To shikenan, za ki ga lambas insha Allah.
Na gode.
To yayi kyau.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. To sannan akwai Real New Suleiman Sky, shi ma ce idan mutum ya yi rantsuwa ba zai koma ga wani aikin saɓo ba, sai kuma ya ƙara koma a kai haka har da yawa. To sai ya kafara kuma ya ci gaba da roƙon Allah kuma ya daina yin rantsuwa tunda ya san yana komawa. Kamar yadda muka ce dama kada ya koma wa saɓon, in ka rantse ba za ka yi saɓo ba kuma ka je wa saɓon, sai kai kafara kuma ka sake rantsuwar, ka ci gaba dai da tuba da istighfari. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Na wuni na gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Nace ko wannan ɗin Malam Daurawa ne nan ba?
Eh, muna ji, ana magana akan rantsuwa yadda hukunce hukuncenta a musulunci.
Eh, yanzu nake son kira shi direct din yanzu shine wannan ɗin.
Eh, to me yake so ki tambaya?
Ina so in tambaye wannan ne malam. Akwai wata ne da wani lokaci akwai mijinta ya yi tafiya ne, zai tafiya sai ce
Ok, ba akan rantsuwa ba ne kenan.
Eh, ba kai ba ne, wani ina da ɗan tana ta kokonto ne don ya sake ta, ko zan yi in tambaya a yanzu?
To ba komai, wannan za a tura muku lamba da za a yi tambaya a kai.
Oh, to sai.
Eh. To waɗannan guda biyu duka. Assalamu alaikum. Wannan ya ce wa mai hukuncin mutum yana da ilimin addini a kuma ya ta rantsuwa akan ƙarya? To wannan ba kyau, sai ya duba ya tuba ya daina. Ya tuba ya daina yin rantsuwa. Malam, menene hukuncin wanda yake rantsuwa akan ƙarya? Shi ma ya tuba ya daina rantsuwa akan ƙarya. Malam, shin sau guda ɗaya za a ciyar da miskinin a rana ko sau nawa? Sau ɗaya ma ya isa in aka ciyar da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To sannan wannan ya ce salamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, kuma rantsuwa wadda ta huce mutum to. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Maman Maryam ce daga Najeriya, daga Niger.
Ok, to maman Maryam.
Na'am.
Me za ki tambaya a kai?
Eh malam, da Allah ina so a taimaka min ne da namban malam, ina so in ɗan yi tambaya akan wani abu da ya shige min duhu amma ba akan wannan print ɗin.
Ok, ba akan wannan na kafara ba ko?
Eh, insha Allah.
To an gama insha Allah cikin Africa TV za su tura miki lamba.
To malam, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
To yayi kyau. To mun ji maman Maryam, ita ma tambayar ta bata shafi maudu'in da muka tattauna a kai ba, tana tambaya ne akan wani maudu'i daban. Insha Allah kuma za a sanar da ita daga baya. To sai wannan assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
To daga Aisha ce daga Bauchi.
To.
To Aisha, kin ji ana magana akan rantse-rantse.
Na?
Ana rantsuwa, magana akan rantsuwa.
Eh, to shine ni tambayar da nake so ne wa malam ɗin, kamar mutum ya sa abu a ya rantsuwa, an dame shi da irin a gida roƙon abu roƙon abu, sai ya rantsuwa cewa wallahi ba yi da shi, amma kuma a zuciyarsa bai yarda da rantsuwar ba, to me hukuncinsa?
Yana da abin kenan.
Eh, a irin an dame shi da yawan tambayan a bani abu, bani kaza, kuma ya gaji da Amma sai ce wallahi ban ni da kaza.
Ai shine na ce miki da ya rantse ba shi da shi, yana da abin. Yana da abin. To kuma yana da shi.
Kuma yana da shi din.
To rantsuwar ƙarya kenan.
Eh, kuma irin ba yana da shi amma ya gaji ne.
Yaya in ya gaji ya ce kawai ba zai bayar ba mana.
Wallahi ban da shi. Na?
Me na in ya gaji ya ce ba zai bayar ba mana, sai ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya.
Ya dai ce wallahi, amma kuma zuciyarsa bai yarda da yayi rantsuwan ba, amma dai ya faɗa a baki ne haka.
To ai shine rantsuwar ƙarya ɗin kenan.
To me hukuncinsa?
Tunda kafin ya tuba zuwa ga Allah, kai ya sake.
To shi kenan.
To kun ji Aisha daga Bauchi tana magana akan masu yin rantsuwar ƙarya. An tambaye ka abu ka ce wallahi ba da shi, kuma alhalin kana da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne?
Akara makallahu, sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi.
To, to malam, kana lafiya?
Bakin Kura. Lafiya kalau wallahi malam.
To ya iyali?
Na ki alhamdulillah, na kira ne ma fatan alheri, kwana biyu wallahi ban dan saurara, na dan yi tafiya.
To mun gode, Allah sa albarka. Kace me sunanka?
Allah amin Allah Allah. Sunana Muhammadu Mai daga jihar Bauchi a unguwa Bakin Kura.
Ok, Muhammadu Mahi.
Eh.
Ai kamar nan mun je ko mun yi wa'azi a wajen bakin kuran nan.
Ai mun je baki mun zo malam, na ganka sosai ma, abin ne dai da yawa lokacin.
Yauwa. Eh, gaskiya ko an cika wajen wa'azin gaskiya.
Wallahi abin ne da yawa lokacin, muka ce lallai sai an tsaya an gaisa su turnukun da yawa.
Eh, gaskiya ne. To mun gode Muhammadu Mahi.
Wallahi mun ji amin, Allah Allah saka da alheri malam.
To Allah ya sa albarka, amin amin. Malam Muhammadu Mahi daga Bauchi kenan muka saurara akan da ya ƙara godiya. To akwai assalamu alaikum. Akwai wannan ya ce Abubakar Umar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanda ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani, don Allah malam a taya mu addu'ar zaman lafiya a Zamfara. Allah ya ƙara zaman lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, kana lafiya?
Ya lafiya lau za ta malam.
Waye daga ina?
A Jibril ne malam daga Lagos.
To Jibril, ya Lagos ɗin?
Lafiya lau za ta malam.
Yawa, kaji muna magana akan rantsuwa, rantse-rantse.
Eh, kira rantsuwa. To malam, ni gaskiya ina ta ƙoƙarin in tuntuɓe ka yanzu, ni daga Facebook nake kallo live.
Eh, mun gane.
Ba ta wani station ba ne ba.
Eh, na gane.
Eh. To malam, ina ta kiran, akwai lamba da na dan gani a website ɗinka haka na YouTube, na ta dan na kira idan wasu 'yan tambayoyi, to ban samu dai na yi ba, kullum na kira ba a ɗauka.
To kai test, kai test a kai ka ce kai ne wani daga Lagos.
Na yi text tun kwanaki baya.
Ka sake yi yanzu, sake yi yanzu, ai ka san wani in ya wuce ba a koma ta kansa.
Eh, to shikenan insha Allah.
Mun gama sai in duba insha Allah.
Zan Allah. Eh.
To muna nan dai akan rantsuwa da kuma hukunce-hukuncenta. Assalamu alaikum. Wannan kuma ya ce daga Libya yake, yana mana fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina? Wace ce daga ina? To wannan ma mai hukuncin mutum mai ilimi, to wannan mun faɗa, ya nemi gafarar Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai malam.
Sannu, kana lafiya? Waye daga ina?
Lafiya lau, ya aiki, ya fama da ɗalibai?
Wane ne daga ina?
Kwani daga yau.
Kace me? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masha Allah, ya ce wannan malam muna tare da kai daga Jigawa, Real News Suleiman Sky. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Yawa, wace ce daga ina?
Halima ne daga Kaduna, malam.
To Halima. Yawa Halima, kina ji muna tattauna akan rantse-rantse, me zaki ce?
Na bugo ne kawai malam in fatan alkhairi.
To mun gode Halima. To mun gode. To Halima da Kaduna ta bugo ne don ta fatan alheri, muna godiya ga Allah gaba ɗayan mu. Wannan Ummi Small ta ce, mala, idan mutum ya rantsuwa ba zai koma ga wani aikin sabo ba, to shi ma mun faɗa dai ya kafara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ga wannan daga Libya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To yau layukan suna ta yankewa musamman na waje. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nan zaki cikin waya ba talabijin din zaki dinga kallo ba, baiwa Allah. Tambaya zaki?
Eh.
Wace ce daga ina?
Hadiza ce daga Nijar.
To Hadiza.
Eh.
To me zaki ce? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An wani lafiya ma?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Daga birnin Kebbi. Umma daga birnin Kebbi.
Ok, Umma daga birnin Kebbi.
Malam, da Allah lambar ka nake so, ina da tambaya akan matsalar aure na ne.
To insha Allah za a tura miki daga can Afirka TV.
Na gode ƙwarai.
Ta Afirka TV kike kallo ko ta Facebook?
Ta Afirka TV.
To Afirka TV za su tura miki. To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. To layukan namu sun cakuɗe da yawa, suna ta shigowa ne akai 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 akai, wannan da ya shigo wannan ya shigo. Jama'a, lokacin da muka ɗaukawa wannan shiri na addini da rayuwa ya cika, kuma ba a manta ba mun yi magana ne akan rantsuwa. Mun kasa rantsuwa zuwa kashi huɗu. Akwai rantsuwa akan ƙarya wanda mutum ya ta sai dai ya kafara, nemi gafara Allah. Akwai kuma rantsuwa guda biyu da ake musu kafara, zan yi ko ba zan yi ba. To wannan idan mutum abin da zai yi din wajibi ne ko mustahabi ne ko ya halatta ya yi, to sai ya yi din, in bai yi ba sai ya kafara. Idan kuma abin da ya ce ba zai ba ɗin nan haramun ne, to dole ya kiyaye haramcin, in kuma ya yi sai ya kafara. Sannan ko mun ji cewa akwai rantsuwar da Allah ba kawo mutum da laifi, shine rantsuwa da aka yi ta yasasshiya. Mun fassara yasasshiya da muhimman abubuwa guda biyu, shine mutum ya rantse akan abin da ya tabbatar gaskiya ne ko yake da zato mai ƙarfi gaskiya ne, sai ta bayyana ba haka ba ne, ko kuma bai gina rantsuwa ba, lafazin rantsuwa yake ta faɗa amma bai gina shi a matsayin rantsuwa ba, to wannan ba za a kama shi da laifi ba. Sannan kuma mun ji cewa ba a rantsuwa sai da Allah kawai ko da siffofinsa. Rantsuwa da annabi ko Ka'aba ko wani guri ko wani abu mai daraja duk baya halatta a yi rantsuwa da wannan. To ko mun ji cewa a kiyaye rantsuwa, saboda rantsuwa ga hukunce-hukuncenta, kuma ga abin da mutum zai yi idan ya karya rantsuwa: ya ciyar da miskinai abinci su 10 ta hanyar ba su kwano ɗaiɗai ko rabin kwano ko mudu ɗaya, ko ma in ba su da halin dafawa ya dafa musu, ya ba su dafaffe amma fa mai daɗi. Sannan ko mun ji mutum in ba zai iya wannan ba zai iya musu tufafi su 10, ko in zai iya wannan ɗin zai iya haɗawa da kuma ya musu tufafi 10 ko ya ciyar da su ko kuma ya ‘yanta baiwa. Waɗannan ukun bisa ganin dama ne, duk wanda ka ɗauka a ciki babu laifi. To sannan mutum ba zai iya waɗannan ba duka, sai kuma ya tafi kafara ta yin azumi guda uku a jere ko a rarrabe. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu. Tambayoyin da aka yi sun yawa ta Facebook da kuma wayoyi da ake ta bugowa. Mun samu kiran Maman Maryam daga Niger, da kuma Aisha daga Bauchi, da Muhammad Mahe daga Bauchi, da Jibrin daga Lagos, da Halima daga Kaduna, da kuma Hadiza daga Niger, sai kuma Umma daga Kebbi. Su kaɗai muka iya ɗaukar lambobinsu, da ko mutum biyu da ba mu yi rikodin ɗin sunayensu ba Da inda suka fito a farkon shirin. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon kiyaye rantsuwoyinmu, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Inda muke fama da tashin hankali, Allah ya kawo mana sauƙi. Inda kuma muke da lafiya, Allah ya ƙara gurin lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ya ƙara musu imani, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu hikima, ya ƙara musu azanci, ya bawa su ƙwarin gwiwa da za su ƙara tabbatar da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon zaman lafiya a tsakaninmu da kiyaye dokokin Allah da duk abin da zai jawo mana fushin Allah ko ya sa mu shiga cikin halin kakanikayi. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya ga duk waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen cin nasarar wannan shiri da kuma isowarsa zuwa gare ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.